Ban shayi ba ne.
Wallahi ba zan baka Wallahi ba zan baka ba.
Ba na son wulakanci. Kullum na zo nace kamar shayi Ka nemi
So kake ka karya ni? Ka yi tsayin sati guda kana cin bashi a nan wurin.
Ba na son rashin mutunci.
Wallahi ba za a bayar din ba, an ƙi a baka
ba ka bani baka ga Wallahi daga yau ba sai dai shagon ne ya tashi.
Ya tashi?
Sai dai shagon ne ya tashi. Ba zai yi kullum na zo da ce a bani shayi ba.
Wallahi ba zan ba da ba.
Lafiya ke tafa faɗa.
Wannan kullum ya zo ya ci mun bashi.
To ya da Allah.
To shi
shi da Allah. Samun shayi.
Ta shayi za a sama?
Eh.
Ta.
Kana da Rahama Bread?
Rahama Bread kai, ba Rahama Bread ya ƙare.
Kai, ka ji tsinan ni. Ka baka son Rahama ne? Kullum a zo a tambaye Rahama Bread. Ka ce babu.
Ai wannan biredin na je neman shi har sau biyu ban same shi ba, Rahama Bread ɗin nan.
Kamar ya baka samu ba.
Shi yasa na ɗauko wannan. Babu shi.
To shi kenan. Na rantse da Allah ba zan ƙara shan shayi a nan ba. In dai babu Rahama Bread. Shi kenan. Ga biredi mai kyau, mai daɗi, mai laushi. An saba da shi. Sai ka daina kawowa.
Duk biredi ba biredi ba ne, wannan ma ai biredi ne.
Wani biredi ne.
Eh?
Ka cinye kayanka.
To.
Wannan wani irin biredi ne yake tambaya Rahama Bread?
Wannan Rahama Bread ɗin da kaga yana tambaya, wani gidan biredi ne aka buɗe shi mai kyau. Biredi ba tsakuwa ba ƙasa a cikin shi. Lafiya lau biredin nan yake, sunan shi Rahama Bread.
To shi wani irin daɗi ne da shi haka?
Sharatu bayan gidan mai. Kai, ga laushi. Tubis. Ai kana cin wannan biredin ko ai barin gaya ma.
To gaskiya tun da haka ne, ka gane ni ma daga yau ni ma in ba Rahama Bread ba, ni ma ba zan sake shan wani, ba zan sake shan wani shayi a gurin ka ba, in dai ba ka fara kawo Rahama Bread na gurin ba.
Je dai ka ƙarasa shayi. Ka san shi ne dan na gaya ma?
To tun da na ji ana labarin gari gashi mutane da yawa ana faɗa su akan Rahama Bread, ni ma na hakura. Daga yau in ba Rahama Bread ka kawo nan ba, na daina shan shayin ka.
Haka za mu yi da ku bayan kuma ku
Mabiyaci, ashe ma biredin ma garau garau kake kawo mutane, har ina cewa a bani.
Tafi dai a banza kai da kake cin bashi.
Wannan wani irin biredi ne? Na fasa ci. Na fasa kuma zan zo an shi.
Ku yanzu so kuke rufe shagon nawa?
Salamu alaikum. Yalla bai.
Wa alaikum salam.
Da Allah muna tambaya.
Barka dai.
Nan ne muke cikin Kabusa Sharati?
Kware kuna cikin Sharati yanzu.
Shine angon Hausawa?
Kware kuwa.
To alhamdulillah. Ina ji shine angon da muke nema fa.
Lafiya dai ko?
Ita ce unguwar.
Lafiya kallau, muna yin tambaya ne da Allah.
To Allah ya sa na sani.
Wani gidan biredi ne da muka ci a Abuja, amma mun manta Sunan gidan biredin.
Sunan gidan.
Salama Bread.
A'a.
Ko Hayu ba bread ko?
Ba ita bace.
A'a, ba shi ba ne.
Kai, ba shi ba ne.
Okay. Rahama Bread.
Shine.
Shine.
Alhamdulillah.
Shine.
Na san sai da Rahama Bread. Inda za ku nemi biredi, a dinga yawon neman shi. Saboda an ji daɗi, dole sai Rahama Bread. Na babu ingantaccen gidan biredi da ya wuce Rahama Bread a cikin Kabusa Sharata. An kwa Hausawa ba?
To, Ka san gidan ne?
Ai da ka zo bayan gidan mai. A kware kuwa. Kusa da gidanmu ne ai.
To alhamdulillah, ya za a yi mu je yanzu?
Mu je mana. Mu je mana.
Ka raka mu.
Babu komai, mu je. Kullum ina gurin Sale mai shayi. Saboda zan ci Rahama Bread. Na rantse da Allah.
Mun koma wajen biredin ne aka ce mana ai biredin ya ƙare.
Yawwa. Nan ne.
Nan ne gidan biredi?
Kware kuwa.
Ka tabbata?
Gashi kana jin inji na tashi.
Eh to kaga mun samu gidan biredi ɗin nan.
Ku je kawai.
Eh, shine Rahaman ko?
Babu damuwa, shine.
To alhamdulillah.
Rahama Bread kenan.
Tabbatar da shi ne fa.
Shine.
To da Allah mun gode. Sai mun sake haɗuwa.
Babu damuwa. Babu damuwa. Yawa.
Damuwa ta yau na samar wa zuciya muradinta. Gashi na samu haka zuciya ta kulli yaumin tana kwalla sannadin so, sannadin so, sannadin so, sannadin so. Yau na tsunduma sakarai ya tsama laifin zuciya. Sannadin so ne ya zamo mini kaddara mai kama da sadauki ne huruminsa ya gagara, kowace ya yi so bai ɗanɗana tawa.